Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji shugaba Joe Biden na Amurka ya kaddamar da taron ƙungiyar tsaro ta NATO a karo na 75, inda ya kiran ƙawancen tsaro mafi girma a tarihi. A yau kuma ake sa ran za a ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a Gaza da Qatar ke ɗaukar bakunci. Ministan tsaron Najeriya kuwa ya ce takurar da suka yi wa 'yan ta'adda na daga cikin dalilan da ake ganin sun fara barazana a jihar Borno.
Iyakar wutar da ake musu ne yanzu kusan tsawon watannin nan ana wuta sama da ƙasa, wanda da yana daɗewa ba a yi haka ba. Yanzu haka muna operation da ake kira Desert Sanity 3 da kuma Lake Sanity 2.
'Yan majalisar wakilan Najeriya kuwa sun yi kira ne ga gwamnati ta ɗauki mataki kan tsada da kuma ƙarancin abinci a ƙasar.
Su san cewa a cikin Najeriya ba ma wai hahawan farashin abinci ba, ana fama da rashin abincin. To kar ya kai ga wata rana ko kana da kuɗinka ma za ka je ka nemi abinci ka saya ba za ka samu ba.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Shugaba Joe Biden na Amurka ya kaddamar da taron ƙungiyar tsaro ta NATO a karo na 75 tare da alkawarin ƙarin makaman kariya ga Ukraine, ciki har da batiran makamai masu linzami. A jawabin buɗe taron koli mafi ƙarfi, Mr. Biden ya ce a yanzu ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi ƙarfi fiye da lokutan baya saboda yadda ƙasashen ƙawancen ke kashe kuɗaɗen tafiyar da ita.
There was a fanfare for NATO leaders as they arrived.
Wakilin BBC ya ce an yi bushe-bushe da kaɗe-kaɗe a lokacin da shugabannin ƙawancen suka isa zauren taron, kuma shugaba Joe Biden ya kira ƙawancen tsaron na NATO da mafi girma a tarihi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky dai na cikin mahalarta taron da batun mamayar da Rasha ta yi wa ƙasarsa ke cikin batutuwan da za a tattauna a kai. A yau ne kuma ake sa ran za a ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a Gaza da ƙasar Qatar ke shiga tsakani da kuma sako ƙarin Isra'ila wanda Hamas ta yi garkuwa da su tun watan Oktobar bara. Wakilan Amurka da na Isra'ila za su gana da manyan jami'an gwamnatin Qatar da kuma Masar. Fadar White House ta ce ana tattaunawar ne a cikin sirri da ake fatan ta kai ga cimma yarjejeniya mai inganci. Alamu dai sun nuna Hamas ta rage wasu daga cikin bukatunta ga Isra'ila kafin ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin, sai dai kuma ta ce ci gaba da kai hare-hare da sojin Isra'ila ke yi a zirin Gaza babbar barazana ce ga tattaunawar. Akalla Falasɗinawa 29 ne dai rahotanni suka tabbatar da mutuwarsu a jiya Talata bayan wani hari ta sama da Isra'ila ta kai wata makaranta da iyalan Falasɗinawa ke fakewa. Ana sukar wani ɗan siyasar Koriya ta Kudu kan kalamai masu haɗarin da ya alakanta yawaitar mazan da ke kashe kansu saboda yadda mata suka mamaye al'umma.
The councillor Kim Ki-duk's reasoning is as follows. As more women have
Wakilar BBC ta ce kansilan birnin Seoul Kim Ki-duk ya bayyana dalilansa da cewa mamayar da mata suka yi wa wuraren aiki ya janyo masu maza na shan bakar wuya kafin su samu aiki ko kuma samun macen da za ta aure su. Tun da fari dai gwamnatin ta Koriya ta Kudu ta ce ya zama wajibi ga 'yan makarantun gwamnati su dinga shiga ajin da ake koyar da su yadda za su kauce wa tunani ko kuma yunkurin kashe kansu. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Nicaragua ta soke lasisin gidan rediyon mabiya ɗariƙar Katolika da wasu ƙarin kamfanoni 11 masu sukar shugaba Daniel Ortega. An kuma ƙwace kadarorin kamfanonin kan zargin aikata ba daidai ba. Gidan rediyon Maria, wanda limamin Katolika Bishop Ronaldo Alvarez ke gabatar da shirye-shirye, ta kasance babbar mai sukar Mr. Ortega, wanda aka kora daga ƙasar, wato shi kuma Mr. Alvarez ɗin kenan da aka kora daga ƙasar a watan Janairun bana bayan an tuhume shi da laifin cin amanar ƙasa.
Nicaragua's Vice President and First Lady Rosario Murillo described the religious
Wakilin BBC ya ce mataimakiyar shugaban ƙasa Rosario Murillo kuma mai ɗakin sa ta ce matakin hukunta shugabannin addinin saboda sun kasance mugaye da suke yaɗa ƙiyayya tsakanin al'umma ta hanyar fakewa da addini.
Wani sabon rahoto da ofishin taimako na Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ya fitar ya ce hukumomin Taliban na ɗarsa fargaba a zukatan mutane ta amfani da 'yan Hisba. Rahoton UNAMA ya ce ma'aikatar harkokin addini na amfani da farfaganda da tsauri da kuma kame mutane da hukunta su da tauye haƙƙin walwala, musamman ma dai ga mata. Rahoton ya ƙara da cewa suna amfani da kausasan kalaman barazana da hukuncin yin bulala a bainar jama'a domin tilasta bin tsarin shari'ar Musulunci. Sai dai kuma mai magana da yawun gwamnatin Taliban Zabihullah Mujahid ya ce rahoton na UNAMA na ƙoƙarin shafa Afghanistan kashin kaji kamar yadda ƙasashen yamma ke kallon su. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Adalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Shugaban Amurkar Joe Biden ya kaddamar da taron kolin ƙungiyar tsaro ta NATO na 75 tare da alkawarin samawa Ukraine ɗin ƙarin makamai domin kare kanta daga Rasha. A jawabin buɗe taron kolin ɗan takaitacce amma kuma mai ƙarfi, Mr. Biden ya ce a yanzu NATO ta yi ƙarfi fiye da a baya yayin da take fuskantar yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Shugaban na Amurka ya kaddamar da taron kolin na shugabannin NATO a Washington cikin wani jawabi mai ƙarfin gaske, inda yake gwarzanta kansa kan faɗaɗar ƙungiyar tsaron da kuma samar da ƙarin kuɗaɗe da kayan aiki da ƙawancen ke yi. A jawabin ya nemi ƙara tabbatarwa da abokan tafiya na waje da na cikin gida cewa zai iya yakar babban ƙalubalen zaɓe da ke gabansa da Donald Trump. Mr. Biden ya ce a yanzu NATO ta yi ƙarfi fiye da a baya yayin da take fuskantar yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, yana sanar da bayar da ƙarin tallafin soji ga Ukraine. Shugaban na Amurka tare da takwarorinsa na Jamus da Italiya da Netherlands da Romania sun bayyana cewa za su baiwa Ukraine makaman kariya ta sama domin ƙara ƙarfafa mata garkuwa da ta yi rauni. Mr. Biden ya ce yaƙin zai ƙare, inda Ukraine za ta ci gaba da kasancewa ƙasa mai 'yanci.
In Europe, Putin's war of aggression against Ukraine continues.
Ya ce, a Turai, yaƙin mamaya na Putin a kan Ukraine ya ci gaba, kuma Putin ba abin da yake buƙata ƙasa da danne Ukraine gaba ɗaya, ya kawo ƙarshen dimokuraɗiyyar Ukraine, ya watsa al'adar Ukraine, kuma ya shafe Ukraine a taswira.
And Putin wants nothing less, nothing less than Ukraine's total subjugation. To end Ukraine's democracy, destroy Ukraine's culture, and to wipe Ukraine off the map.
Sai dai kuma dukkanin alkawuran na shugaba Biden kusan bai kwantarwa da shugaba Zelensky na Ukraine hankali ba yadda yake so. Mr. Zelensky da ke jawabi a wani wajen na daban ya mayar da hankalinsa ne kan neman Amurka ta ƙyale ƙasarsa ta yi amfani da makamai ta kai wa Rasha hari kai tsaye cikin ƙasar, abin da shugaba Biden ya daɗe da ƙi saboda ɗaukar hakan a matsayin wata tsokana ga Moscow.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan shirin namu ya nufi Najeriya, Majalisar Dattijan ƙasar ta nemi gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakin gaggawa kan matsalar tashin farashin abinci da kuma rashin wadatarsa wanda ke daɗa jefa talakawan ƙasar cikin mawuyacin hali. Wannan dai ya biyo bayan wani ƙudurin haɗin gwiwa da Sanata Ali Ndume da kuma takwaransa Sanata Sunday Steve Karimi suka gabatar, suna cewa hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin mutum miliyan 82 za su yi fama da matsalar abinci a ƙasar nan da shekaru 5 masu zuwa. Ga dai ƙarin bayanin da Sanata Ali Ndumen ya yi wa Buhari Muhammad Fage.
Wato kudirin nan ba wani abu ba ne, tana jawo hankalin gwamnati mai ci yanzu akan matsalan yunwan da ake fuskanta a ƙasan gaba ɗaya, da kuma warning, gargaɗi da World Food Program, United Nation da kuma Kade Harmonize, wanda sun kurance bayanai akan abinci da barazanar yunwa da kuma canjin yanayi.
Abinci.
To sun nuna akan cewa tun daga dadewa bana ne an sa Najeriya a ɗaya daga cikin ƙasashen duniya wanda za su fuskanci barazanar yunwa. Shi ya sa ni da Steve muka kawo wannan kuduri don mu tayar da gwamnati, ko in ma sun sani ko kuma ba su sani ba, su san cewa a cikin Najeriya ba ma wai hahawan farashin abinci ba, ana fama da rashin abincin. To kar ya kai ga wata rana ko kana da kuɗinka ma za ka je ka nemi abinci ka saya ba za ka samu ba.
Ka ce kun fara gani, kamar me kuka fara gani?
A gashi a Katsina yanzu mun samu labari, kuma haka ɗin ne da gaske. Yara sun fara, don in an fara yunwa sosai yara ne suka fi Ya fi shafa.
Abin ya fi shafa.
To yanzu yara sun fara fama da malnutrition, ban san abin da ake kiran shi ta.
Eh, tamowa ko kuma matsananciyar yunwa.
Wannan irin yanayin In an tuna dama yana faruwa ne a wuraren da ake da ko ana bakin yaki ko kuma fari. To dama ya taɓa faruwa a Niger, mun ga yadda ya zama a Southern Sudan, inda yara za ka samu kusan yunwa zai iya kashe su ko kuma ya zama sanadiyar mutuwansu. To mun fara ganin wannan a Najeriya.
Me kuke so yanzu gwamnati ta yi?
Gwamnati ta zona da masana da sauran jama'an kasa a san yadda za a tunkari wannan abu, don babban abun barazana din ma da gwamnati takan yi tanadin abinci ta sa a food reserve, to yanzu wannan babu. Abun ya zama gaskiya abun tashin hankali, abun da damuwa daban-daban.
Amma ga rahotanni nan suna ta yawo cewa gwamnatin Najeriya a shekaran jiya ta fitar da sanarwar cewa za a ɗauki kwana 150 ana shigo da abinci ba tare da biyan kuɗin haraji a kan shi ba, ko baka ganta ba?
Na gani, amma da na bincika kuma aka ce gwamnati ta ce ba haka ba, ta janye, ko kuma ta ce wancan maganan ba maganan da gwamnati ta yi ba. Amma in ma ta yi haka, to a fito karara a gani a kasa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ya kamata duk abin da gwamnatin nan take yi fa gwamnatin jama'a ne, don jama'a ne, shine democracy. Ya kamata a yi karin mutane along, a tabbatar cewa an kwatarwa mutane hankali ko kuma sun gani a ƙasa.
Sanata Ali Ndume, wani zai ce kana ɗaya daga cikin manyan da suke iya ganin shugaban ƙasa a duk lokacin da suka nemi hakan. Zai ce menene fa'ida zuwa gidan rediyo kai magana maimakon ka je ku same shi, ku da shi ku tattauna, ku gaya masa gaskiyar abin da hali na mutanen da kuke wakilta suke ciki?
A'a, gaskiyar magana shine kaga inda muna da dama muna magana mu gaya shugaban kasa kuma su ji, to da ma ba za mu zo gidan rediyo mu yi magana ba. Amma babban matsala da ake fama da wannan gwamnati ma shine kofan su ma a rufe yake. Minista, akwai minista ma ba sa ganin shugaban kasa.
Sanata Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya. To a Najeriya masu ruwa da tsaki a harkar kiwo sun yi maraba da shawarar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yanke ta ƙirƙiro da ma'aikatar kula da harkokin kiwo a ƙasar.
To in haka ne, gaskiya abu ne mai kyau, kuma wannan abun ya kamata tun da daɗewa a ce an kafa shi, saboda duk ƙasa, kowace ƙasa a duniya, abin da ake cewa kiwo, noma. To amma sai aka sa a Najeriya an fi ba noma fifiko, kuma ba haka ba ne, da kiwo da noma suna tafiya tare.
To muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirinmu na hantsi, inda za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To har yanzu muna Najeriya, inda ita kuma Majalisar Wakilan ƙasar ta buƙaci hukumar tattarawa da raba kuɗin shiga ta ƙasar, wato Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission, ta dakatar da bayar da kasan kuɗi daga lalitar tarayya ga ƙananan hukumomi waɗanda ba zaɓaɓɓun shugabanni ke gudanar da mulkinsu ba. Al'amarin da masana ke cewa mataki ne da ya kamata a ɓangaren zartarwa ya yi aiki da shi, wanda kuma ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasar ta yi marhabin da shi. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Majalisar Wakilan Najeriya dai ta ɗauki wannan mataki ne don a magance wasarere ko ma watsi da batun gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da gwamnatocin jihohi ke yi a duk faɗin ƙasar. Majalisar Wakilan ta kuma buƙaci hukumar tarawa da raba kuɗaɗen shiga ta Najeriya da ta buɗe wani asusu na musamman inda za a riƙa ajiye kuɗaɗen ire-iren waɗannan ƙananan hukumomi har sai an gudanar da zaɓen shugabanninsu a sakar musu kuɗin. Matakin majalisar dai yana kan hanyar kundin tsarin mulkin Najeriya, a cewar Farfesa Usman Muhammad Shu'aib, tsohon shugaban tsangayar koyon aikin lauya ta Jami'ar Bayero ta Kano.
Wannan kuɗi da ta yi doka ta ce a kashe su a kaza, to tana da haƙƙin kuma da za ta bibi yadda ake kashe kuɗin. To a ƙarƙashin wannan dama da tsarin mulki ya bata, in ka ce ga yadda ya kamata a tafiyar da kuɗin, ya kamata a saurare ta. Sannan kuma kada mu manta cewa ita kanta gwamnatin tarayya abin ya dame ta yanda su gwamnoni suke ma ƙananan hukumomi shakar mutuwa. Har yanzu gwamnatin tarayya ta kai kara a gaban kotun Allah isa Supreme Court. To yanzu hukunci bai fito ba. To a dokance gaskiya ya kamata ɓangaren zartawa da suke ba da kuɗin su mutunta wannan umarni na majalisa.
Ita ma ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta Najeriya, wato NULGE, ta ga dacewar wannan mataki na majalisar wakilan ƙasar. Ga kuma ta bakin shugaban reshenta na jihar Katsina, Comrade Nasiru Wada Mai Aduwa.
Mu NULGE muna goyon bayan wannan abun, ina kuma tabbatar maka ita kanta demokradiyyar zai samu mata ɗa mai ido. In ka kalla mahimmancin hakan, na farko dai za a samu shugabanci na gari wanda abin da al'ummar shi suke so shine zai aiwatar musu, ba abin da gwamna yake so ba. Su kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Wannan shawara da Majalisar Wakilan Najeriya ta yanke dai tana zuwa ne yayin da ake dakon hukuncin da Kotun Kolin Najeriya za ta yanke game da karar da gwamnatin tarayya ta shigar tana nema wa ƙananan hukumomin ƙasar 'yancin cin gashin kansu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Abujar Najeriya da kuma Tillabéri a Jamhuriyar Nijar. Wannan shirya yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai, akwai labarin da ke cewa wace ce Kamala Harris, shin za ta iya maye gurbin shugaba Joe Biden? Akwai kuma makala yadda ake yaƙi da kaciyar mata ta hanyar tiyata, duk dai suna shafin namu na intanet. Yanzu kuma bar mu sake zuwa Najeriya, inda ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar ya ce gwamnatin su na ci gaba da ƙoƙari wajen ɗaukar matakan daƙile duk wani hari daga ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya da ke addabar ƙasar, musamman ma da arewa maso gabas. A cewar sa, harin ƙunar baƙin wake da mayaƙan suka kai kwanan baya a Gwoza manuniya ce da ke nuna irin takurar da suke fuskanta daga dakarun sojin ƙasar waɗanda suka zafafa lugudan wuta akan maɓoyar Boko Haram. Editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya fara da tambayar ministan ko me zai ce game da halin taɓarɓarewar tsaro da Najeriya ke ciki?
To alhamdulillah ala kulli hal da sauƙi in ka bi inda aka taho baya, in ka ɗauki North East ana samun sauƙi sosai domin an takura su mutanen nan, kuma ba za ka ji wani abu ba yawanci yanzu sai a Borno. Tunda kaga da Yobe, Adamawa da sauransu da sauƙi. So ina ganin ana samun sauƙi. Kwanan nan sun yi suicide bomb, sun kashe mutane. To wannan kuma ya faru ne saboda irin takurawa da aka yi musu. Kasan suna so su nuna wani abu da zai firgita mutane. To amma shi ma mun ɗauki mataki da yardar Ubangiji za mu yi maganin su tunda kaga.
Amma kai da kanka ka yi maganar an yi ƙunar baƙin wake, wanda kuma shine karan farko a cikin shekaru da dama. Ba ka ganin cewar wankin hula ya riga ya kai ku dare?
To ko mu da muke cikin wannan lamari mun san ba haka ba ne, domin iyakar wutar da ake musu ne. Yanzu kusan tsawon watannin nan ana wuta sama da ƙasa, wanda da yana daɗewa ba a yi haka ba. Yanzu haka muna operation da ake kira Desert Sanity 3 da kuma Lake Sanity 2, wanda Lake Sanity 2 ɗin na haɗin gwiwa ne da Chadi da Kamaru. Kuma kuna da rahoton irin ci gaban da ake samu, tunda ko satin da ya wuce kaga an fitattaki 'yan Boko Haram ɗin nan da yawa a area Lake Chad. Kuma Ladi ne ina jin ko Asabar ko Ladi an fitattaki 'yan Boko Haram a Sambisa, wanda yana cikin labaran da kuka gani. Kuma maganar da ake yi, takura su ɗin nan da aka yi shi ta sa dole su yi tunanin me za su yi su ɗan firgitar ko su tsoratar da mutane. Shine suka yi wannan abin, kuma da yardar Ubangiji muna bi, tunda kaga ko jiya ɗin an kama mota da bama-bamai a ciki, wanda da suke so su je su sauko da turken wutar lantarki ko kuma su shiga mutane su sa. Kullum ana ta ƙoƙari, kuma da yardar Ubangiji za a ci gaba da ƙoƙarin nan.
Honorable Minister, kai da kanka ka ce ana samun nasara a ɓangaren haɗin gwiwa da jami'an tsaro haka da sauransu. Kamar baka ganin wannan batu na makwabta kamar su Nijar da yanzu ba a tare watakila zai iya jawo koma baya?
To kamar su Nijar su ma suna ta nasu faman, kuma kamar yadda ka gani mai girma shugaban ƙasa ya haɗa shugaban ƙasar Senegal da na Togo su ci gaba da magana da 'yan uwanmu a ga yadda za a daidaita. Kuma mun san matsalolin da suke faruwa a tsakanin bodojin da kuma yadda aikin ya kamata a yi tare. Amma a yanzu dai mun yi daga, mun san da wannan matsala, kuma muna kula da abin da zai shigo da abin da zai fita.
Ministan tsaron Najeriya kenan Muhammadu Badaru Abubakar. To idan muka je jamhuriyar Nijar, 'yan jarida na ci gaba da nuna farin cikin su ga umarnin sakin wani ɗan jarida da kotu ta bayar bayan ya kwashe watanni a tsare. A jiya ne dai wata kotu a Yamai ta saki ɗan jaridar mai suna Muhammad Maida, wanda shine daraktan wata jarida da ake tsare da su tun a watan Afrilu. An dai kama Maiga ne bayan da ya wallafa wani labari mai cewa sojojin Rasha na dasa na'urorin sauraron mutane a cikin gine-ginen gwamnati. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
An saki ɗan jaridar Sumana Idrisa Maiga, daraktan jaridar L'Enquêteur, bayan da ya kwashe wasu 'yan watanni ɗaure a gidan yarin garin Yamai tun daga ranar 29 ga watan Afrilu a ƙarƙashin wani umarni na wani alkali mai bincike kan zargin kitsa maƙarƙashiya ga tsaron ƙasa. 'Yan jarida a ƙasar sun bayyana jin daɗin su game da wannan mataki na kotun kamar haka.
Da farko dai sai in ce abun farin ciki ne gare mu duka 'yan jarida da aka sako abokin aikinmu bisa ga 'yan watannin da ya yi a kame da hannun hukuma. Sai kuma abu na gaba shine mu ƙara jaddada ma hukumomi cewa ɗan jarida ba wurin zaman shi ba ne gidan kasu. Ɗan jarida mutum ne da yake akan fage na nemo labarai ya yaɗa su don al'umma su ji kuma su amfana.
Muna murna kuma muna mishi barka, kuma ina kira ga mutane 'yan uwa a ƙara kama damtse a riƙe juna. Duk wanda ya shiga cikin irin wanga hali na Maiga, a yi zanga-zanga, a tashi kamar dai yadda aka yi, sai an ga komi ya zo daidai.
Da hakan ne kuma manema labaran suka kira ga hukumar mulkin sojan ƙasar da wannan ya zamo na ƙarshe da za a kama wani ɗan jarida, tare da fatan ganin an sallama Usman Tudu, ɗaya ɗan jarida da a halin yanzu ya rage a gidan yari.
Ya zamanto dai ɗan jarida ne na ƙarshe wanda aka kama cikin wanga iko. Tunda iko ne wanda su da kansu sun ce sun zo ne don su daidaita komi da komi. To a bar 'yan jarida su yi aikinsu cikin 'yancinsu shine ya kamata. Kuma shi ɗan jarida ɗan ƙasa ne kamar kowanne. Mutum yana iya yayi kuskure, amma ɗan mutum ya yi kuskure cikin aikin shi, magani ba a rihe shi ba ne. A'a, a yi abin da kuskuren nan bai ƙara karuwa ya kamata.
Wannan matsalar ta hana faɗin albarkacin baki ga 'yan jarida da kuma ayyukan jarida na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke buƙatar sahihan bayanai kan rikice-rikice da kuma halin da al'ummar ke ciki. Da haka ya zama wajibi ga hukumomi su tabbatar da cewa 'yan jarida za su iya yin aiki ba tare da fargabar zalunta, tsoratarwa, kamawa ko tsare su ba.
Ta gaida Cima'ila Isufu. To kusan 'yan mata da mata miliyan 230 a duniya ne ake musu wani nau'i na kaciya akan wato wani nau'i na kaciya akan cire wani ɓangare ko gaba daga saman al'auran mace saboda wasu dalilai na al'ada. Fiye da rabin waɗannan mata dai na Afirka. An yi wa Shamsa Sharawi da kuma Hajji Bilkisu tiyata a Turai domin gyara barnar da aka yi wa al'aurar su tun suna yara. Duk da haka dai ba a samun wannan tsarin a yawancin ƙasashen Afirka. Wakilar BBC Bushra Muhammad ta tattauna da Shamsa da kuma Hajji Bilkis kan abubuwan da suka faru da su, sai dai kuma muna gargaɗin cewa wannan rahoto na kunshe da bayanai masu tayar da hankali da watakila su fusata wasu.
This is my mom. That's my sister.
Wannan hoton mahaifiyata ce da ƙanwata da kuma ni.
This is my mom. That's my sister.
Na firgita don kuwa ba a taɓa kafa min kyamarar ɗaukar hoto a gabana ba.
Shamsa Sharawi mai shekara 31 'yar Burtaniya 'yar asalin ƙasar Somaliya tana zaune ta kanannaɗe kafafunta akan gadonta a gidanta da ke Bole. Ga Shamsa, kallon hotunanta tun tana yarinya yana tuna mata wasu abubuwa masu raɗaɗi. Tana da shekara 6 kacal sa'ilin da take zaune a Somaliya. Ta kasance cikin matan da aka yi wa kaciya. 'Yan uwa ne suka danne ta da ƙarfin bala'i aka yi mata kaciyar a al'aurarta. Wannan shine ake kira kaciyar mata. Shamsa Sharawi mai fafutukar yaƙi da yi wa mata kaciya ce.
I had chronic pain. I was not able to wear Underwear, chronic pain.
Na ji ciwo mai tsanani, ba na iya sanya tufafi ko wando, ba na iya tafiya cikin kwanciyar hankali ko zama cikin daɗin rai.
I was not able to wear underwear or trousers. I was not able to walk comfortably or sit comfortably.
Na kai wani mataki da ya fara shafar lafiyar ƙwaƙwalwata.
Then I just got to a point where
Yanzu haka Shamsa tana ƙoƙarin wayar da kan jama'a kan illolin da ke tattare da yi wa mata kaciya. Ta faɗa min game da shawarar da aka yanke cewa za a yi mata tiyata domin yi wa al'aurarta gyara bayan tsawon shekara 20 da yi mata kaciya.
the idea of being cut again was daunting, to say the least. The idea of being cut again was daunting, but I knew in order for me to live comfortably in my body, I had
Tunanin sake yin gyara ga al'aurata a likitance yana da ban tsoro, amma na san cewa domin in rayu cikin kwanciyar hankali kuma na ji daɗin jikina, dole ne a yi mini wannan tiyata.
Duk da tara dubunnan daloli don biyan aikin tiyata a Jamus, har yanzu tana cikin bashi.
is crippling, knowing that you are now in debt,
Wannan lamari yana gurgunta lissafin mutum, sanin cewa yanzu kina cikin bashi har wuya ne kan wani zalunci da baki aikata da kanki ba.
knowing that you are now in debt for something you did not do to yourself for a crime.
Sama da kilomita 800 daga Jamus, Hajja Bilkisu, mai shekaru 30 'yar asalin ƙasar Saliyo, ita ma ta amince a yi wa al'aurarta gyara. Tana da shekara 8 aka yi mata kaciyar. Kana ba ta son ta tuna abin da ya faru da ita.
I always felt like I'm a visitor in my own body and this body doesn't belong to me. I always felt like I'm a visitor.
Ina jin tamkar akwai wani ɓangare na jikina da na rasa, saboda kuwa sa'ilin da nake yarinya 'yar shekara 8 an cire wani abu daga jikina. Yanzu haka ina fafutukar dawo da martaba da cikar lafiyar sassan jikina.
Tiyatar ba ta yi mata tsada har can ba saboda an yi ta a ƙarƙashin sashen kula da lafiyar jama'a na Jamus. Duk da haka dole ne ta ɗauki wasu matakai don samun sakamako mai kyau da take fatar cimmawa.
I couldn't walk properly for 2 or 3 weeks. I couldn't emotionally and mentally.
Ba na iya tafiya da kyau har tsawon makonni 2 ko 3.
I think that's the most challenging part because after you are basically traumatized.
Na kasa kwanciya daga gefen jikina, kuma a irin nawa hankalin da tunani, ina tsammanin wannan shine mafi ƙalubale cikin rayuwata, domin bayan wannan tiyata an sake birkita miki tunaninki ne, na yi miki tuni ne game da kaciyar da aka yi miki tun kina ƙarama.
Wasu suna ɗaukar wannan tiyata a matsayin gata ga waɗanda suka samu tsira zuwa ƙasashen yamma bayan samun inshorar lafiyar jama'a. Bincike ya nuna ana samun irin wannan tsarin ne kawai a wasu tsirarun ƙasashen Afirka, kamar Kenya, dole ne mata su biya da aljihunsu. A Masar, ƙungiyoyi masu zaman kansu na iya taimakawa wajen biyan kuɗin tiyatar. Dr. Reham Anwa da ke zaune a Alƙahiran birnin Masar na ɗaya daga cikin likitoci kalilan da ke aikin gyaran jiki a Afirka.
I always explain to my patients that we can never remake or restore everything as it was originally. I always explain to my patients that we can never remake or restore everything as it was originally because
A koda yaushe ina bayyana waɗannan mata da aka yi wa kaciya cewa ba za mu iya gyara ko dawo da al'aurarsu kamar yadda take tun asali ba. Ba wai kawai game da abubuwan da aka cire na zahiri ba, har ma game da maido da martabar ƙarƙashinsu na 'ya mace.
A Afirka akwai sama da mata da 'yan mata miliyan 140 da aka yi wa kaciya. A Somalia da Gini da Djibouti, yawan waɗanda aka yi wa kaciya ya kai kashi 90 cikin 100 ko ma fiye. Yanzu suna cikin murmurewa, Shamsa da Hajja sun ce sun ji daɗin shawarar da suka yanke wa kansu. Shamsu Sharawi ta nuna a karon farko a rayuwarta, ta koma kamar ba taɓa yi mata kaciya ba, kuma tana fariya da haka tamkar wata da ta tsira daga kaciyar mata. Amma dukkaninsu sun yi imanin cewa ba shawara ba ce ta nan take da za su baiwa na baya, dole sai da duba abin da zai je ya komo, tare da karatun tanatsu sosai kan haɗarin da ke tattare da hakan.
Umar Shehu Elleman kenan da fassarar rahoton Bushra Muhammad. To yanzu kuma ga labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
A daren nan za a karkare wasan dab da ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai da ake gumurzu a Jamus, wato Euro 2024. Za kuma yi tatabar zane tsakanin Netherlands mai kofi ɗaya tal da ta lashe 1988 da kuma Ingila mai fata. Wannan shine karo na 23 da za a raba reni tsakanin tagogin biyu. Netherlands ta yi nasara bakwai, Ingila ta ci wasa shida canjaras tara. A jiya Spaniya ta kai wasan ƙarshe bayan da ta doke Faransa da cin 2-1 a Euro 2024. Kolo Muani ne ya fara cin ƙwallo, sai Lamine Yamal ya farke wa Spaniya, ya zama matashin da ya ci ƙwallo a Euro ko kuma a kofin duniya mai shekara 16 har da kwana 362 a jiyan. Wanda ke riƙe da tarihin a baya shine Pele na Brazil a wasa da Wales a kofin duniya 1958 mai shekara 17 da kwana 239.
Kenan ranar Lahadi za a buga wasan ƙarshe da duk wadda ta yi nasara fafata tsakanin Netherlands da Ingila idan an jima. Dan wasan tawagar Brazil Vinicius Junior ya nemi afuwar magoya baya sakamakon da aka fitar da ƙasar daga Copa America a bana, wanda bai buga mata kwata final ba a wasannin da ake a America. Mai shekara 23 mai taka leda a Real Madrid sai kallon wasa a benci bayan da ya karɓi katin gargaɗi da ya sa aka dakatar da shi. Fiorentina ta kammala ɗaukar Moise Kean daga Juventus kamar yadda ƙungiyoyin da ke buga Serie A suka sanar a jiya Talata. To sai dai ba su fayyace tsawon kwantiragin da Kean ya amince da shi ba. Mai shekara 24 wanda ya buga wa tawagar Italiya wasa 15 da cin ƙwallo huɗu, ya kuma taka leda Paris Saint-Germain da Everton. Mahukuntar gasar ƙwallon tennis ta Wimbledon mai ɗan karan farin jini sun sanar cewa za su karkare wasannin bana kamar yadda aka tsara tun farko, bayan da saukar ruwan sama kamar da bakin kwarya ke kai cikas a gumurzun.
Ta gaida Muhammad Abdu, a kuma gaida Muhammad Annur Muhammad da Ahmad Wakili. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.